Masallacin da aka kwashe shekaru 60 alƙiblarsa ba daidai ba. Wasu musulmi da suka ƙauracewa yin sallah a babban masallacin garin Iseyin a jihar Oyo, a dalilin zargin karkatar da alƙiblar masallacin, da sun yi na'am da aikin daidaita tsayuwar alƙiblar masallacin da majalisar limamai da malamai na garin Iseyin ta gudanar a makon jiya. Majalisar ta tabbatar da cewa an yi kuskuren tsayar da tsohuwar alƙiblar ce shekaru 60 da suka gabata. A ranar Juma'ar da ta gabata ce limamin babban masallacin da ke unguwar Oja Oba a garin Iseyin, Sheikh Abdulhakim Babatunde Olajire, ya jagoranci dubban musulmi wajen yin sallar Juma'a da sabuwar alƙiblar da aka daidaita tsayuwarta. An gudanar da sallar ce tare da jama'ar musulmi da suka ƙauracewa yin sallah a masallacin saboda matsalar karkacewar alƙiblarsa. Babban limamin ya yi wa 'yan jarida ƙarin bayani a kan wannan muhimmin aiki da majalisar ta gudanar na daidaita alƙiblar masallacin. A cewar majalisar, ta sauya wa kabarin marigayi tsohon limamin masallacin, Imamu Alalu Kimba, wani wuri da ya fi dacewa fiye da wajen da aka gina kabarin a gabas da tsohuwar alƙiblar masallacin. An canza matsugunin kabarin ne ta hanyar tone kabarin da gina sabon kabarin da amincewar zuri'ar tsohon limamin, domin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana yin sallah a inda ake fuskantar kabari ko makabarta. Waɗannan abubuwa guda biyu su suka haɗa da aikin daidaita alƙiblar masallacin da sauya kabarin tsohon limamin suna da muhimmanci sosai, don aiki ne da umarnin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zama alama ce ta rahmar Ubangiji ga al'ummar Iseyin da jihar Oyo da ƙasa baki ɗaya, in ji Babatunde Olajire. Bincike ya gano cewa wasu masallatai manya da ƙanana a garuruwan jihohin kudu maso yamma waɗanda tuni majalisar ta kammala aikin daidaita tsayuwar alƙiblarsu. Ana aikin sauya alƙiblar waɗannan masallatai ne ta hanyar sanya sutura da karkatar da shimfiɗar liman a yayin da ake rusa katangar wasu masallatan domin gina sabuwa da ta yi daidai da fuskantar ɗakin Allah. Idan wannan ne karonka na farkon shigowa cikin wannan tasha mai albarka, to ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Ruwan Dare TV, gama duniya.
Ruwan Dare TV, gama duniya.